Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba 'yan mata guda biyu, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaransa, ko raba namiji da mace mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayin amma ta ƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai aka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, shi kuma an hana shi zuwa yaƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba 'yan mata guda biyu, ko raba namiji da namiji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana ta tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma saurayin ne da yake zuwa wajen yarinya, sai iyayensa suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, sun hana shi zuwa yaƙi, to za a iya amfani da wannan sirri domin su ga sun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, ko kuma ana tunanin ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne, ana tsoro kada ta ɓata ɗayar, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, ko yaron ya zo yana cutar ubangidan nan, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Shi dai wannan sirri in dai aka samu mutane guda biyu suna yin abokantaka ko ƙawance ko soyayya ko wani abu, amma sai aka fahimci a wannan abokantakar ko a wannan soyayyar ko wannan ƙawancen babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. In dai aka samu saurayi da budurwa suna soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayyar ba alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namijin da ya auro mace yake zuwa mata da waƴansu abubuwa dai munana marasa kyau Wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata guda biyu da suke yin abokantaka, ƙawance, aka fahimci ba alkhairi, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaransa, su ma aka fahimci ba alkhairi a yanayin alaƙar su, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraku mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. To 'yan uwa, sai dai bisa tsarin mu yanda muke ba da sirrin farraku shine mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sa har sai mutum ya faɗa mana ga akan abin da mutum yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya ce zai je ya yi. In sha Allahu ba za dai mu faɗi ga yanda ake yin sa ba in sha Allah har sai mutum ya shaida mana ga akan abin da yake so. In mun ga abin ya dace, to in mun ga abin bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, mu faɗa ma balle mutum yayi. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka, harkar kasuwanci, samun mijin aure da dai sauran buƙatu na alkhairi in har an tuntuɓe mu, to in sha Allah ɓangaren haihuwa ma duk muna ba da taimako. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.